To shi kuma ka ji hadisin da ya rawaito shine cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga rowa. Wa a'udhu bika min al-jubn. Allah, ina roƙon ka tsare ni daga ragwanci da raki. Wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umur. Allah, ina neman ka tsare ni kar a maida ni baya a cikin shekaru. Ardhil umur shine kai ta shekaru, kai ta shekaru, kai baka mutu ba kuma kai baka rayu ba, kana duniya amma sun la ya mutu fiha wala ya hayya. Shine mutum ya zo ya rikice, ya yi fitsari kuma ya ɗauka maciji ne, ya rikice, komi sai an yi masa, komi sai an taya shi. Allah ka raba mu da irin wannan. Haka ba tsawon kwana ba ne amfanin da mutum ya yi a cikin tsawon kwanan, ba daɗewa a cikin shekaru ba. Shin har cikin shekarunka ka yi su kana yin abun amfani? Idan akwai abun amfanin da kake yi, to ka mutu kana kan daidai ƙarshen ganiyarka, sai ka bar, sai ya zama a lokacin ka rasu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addu'ar tasa sai Allah ya karɓa, sai Allah ya karɓe shi yana shekara 63. Lokacin da ƙarfinsa ya kai ƙarshe, ya fara rauni, to tun lokacin da bai kai ya kai irin wannan ba sai Allah ya karɓe shi. Duk aikin alkhairi, tsawon kwana yana da amfani a addinin musulunci, amma tsawon kwanan da za ka ci gaba da abin da kake yi lokacin da kake da amfani. Amma idan ka zama baka da amfani, to ya zama man yuraddu ila ardalil umur. Allah ka tsare mu da wannan. Wa a'udhu bika min fitnati dunya, ya ce Allah ina roƙonka ka tsare ni daga fitinar duniya. Wa a'udhu bika min azabil qabr, kuma ina roƙonka tsare ni daga azabar kabari. Waɗannan hadisai da muka ji bayani akan su guda uku su ne waɗanda lokaci ya ba mu dama mu faɗa. Akwai ɗan sauran bayani kenan da zai biyo a cikin darasi na gaba daga kan hadisin Thauban. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.